Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Aƙalla mutum shida aka kashe a ƙasar Uganda a hare-haren bam na ƙunar baƙin wake da aka kai babban birnin ƙasar Kampala. Za a sami ƙaruwar masu fama da cutar diabetes a faɗin Afirka, amma annobar corona ta nuna cewa za a iya shawo kan cutar. A ƙasar Uganda aƙalla mutum shida aka kashe, sannan fiye da wato mutum 30 suka jikkata a har-haren bam ɗin ƙunar baƙin wake da aka kai a babban birnin ƙasar Kampala. Maharan uku na daga cikin waɗanda suka mutu. Bama-baman dai sun tashi ne wasu 'yan mintoci tsakaninsu kusa da majalisar dokoki da kuma hedikwatar 'yan sanda. Ga rahoton Aishatu Musa.
Hakan nan kwatsam wani bala'i ya kunno kai a daidai lokacin da jama'a ke harkokinsu na yau da kullum. Kwashe-kwashen sun faru 'yan mintoci tsakaninsu, ɗaya kurkusa sosai da ginin majalisar dokoki, ɗayar kuma a tsallaken hanya daga babban ofishin 'yan sanda.
It's extremely rare to find
Wakilar BBC ta ce da ƙyar ga wannan ɓangaren birnin yayi tsit babu mutane. Akwai tazarar wajejen kilomita 1 tsakanin fashe-fashen a ɗaya daga cikin wurare mafiya hada-hada na birnin Kampala. Da yawa daga cikin waɗanda suka jikata jami'an 'yan sanda ne. Ɗaya daga cikin fashe-fashen ta faru a wani yanki mai muhimman gine-gine da kuma ofisoshin gwamnati inda ke akwai tsaro sosai. Hukumomi sun ɗora alhakin hare-haren akan 'yan gwagwarmaya masu alaƙa da ƙungiyar tawayen Uganda ta ADF mai sansanoni a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A 'yan shekarun nan mayaƙan sun yi ikirarin suna da dangantaka da ƙungiyar IS.
The hallmarks of the attack clearly indicate that the ADF-linked radicalized groups
Yanayin harin ya nuna ƙarara cewa ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da ke da alaƙa da ADF, waɗanda har yanzu ke son kai munanan hare-hare a wurare masu rauni ta hanyar amfani da 'yan ƙunar baƙin wake da bama-bamai ƙirar gargajiya, su ne suka kai hare-haren.
who still have a desire to carry out lethal attacks on soft targets using suicide attackers and improvised explosive devices, are behind these attacks. Tells you.
Kwashe-kwashen na yau sun faru ne ƙasa da wata guda bayan wasu guda biyu a Kampalar inda mutane biyu suka hallaka.
Na rasa ɗaya daga cikin abokaina, wani jami'in ɗan sanda. Abin takaici ne yadda aka kai hare-haren a daidai wannan lokacin yayin da muke ƙoƙarin komawa rayuwarmu ta yau da kullum.
Waɗannan abubuwa na tada hankulan 'yan Uganda matuƙa. Sun kwashe aƙalla shekara 10 ba su ga hare-hare irinsu ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kwamandan 'yan tawayen Libya da ke gabashin ƙasar Khalifa Haftar ya sanar da aniyarsa ta tsayawa zaɓen shugaban ƙasa a wata mai zuwa. A wani jawabi da ya ta gidan talabijin, Mr. Haftar ya ce zaɓukan ne kawai mafita ga ɗimbin matsalolin da Libyan ke ciki. Tuni dai mai gabatar da ƙara na sojoji ya nemi hukumomin zaɓe akan kada su amince da takarar Mr. Haftar ɗin. Shugaba Biden na Amurka kuwa ya gudanar da wata tattaunawa akan abubuwa da dama tare da shugaban China Xi Jinping. Ita ce irinta ta farko tun lokacin da ya zama shugaban ƙasa. An kuma ɗauki sa'o'i fiye da 3 ana tattaunawar ta hanyar bidiyo. Mr. Xi ya ce China ka iya ɗaukar mataki idan har Taiwan, wacce Beijing ɗin ke ɗauka a matsayin yankinta, ta nemi Amurkar ta goya mata baya wajen samun 'yancin kai. Yayin da ya rage sama da shekara ɗaya kawai kafin a soma gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya a ƙasar Qatar, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce har yanzu ana ci da gumin ma'aikatan 'yanci rani da ke aiki a ƙasar. A bara ne dai Qatar ta kawo ƙarshen matakin hana ma'aikata 'yanci ranin daga barin ƙasar ko kuma canza ayyukansu ba tare da amincewar waɗanda suke wa aiki ba. Ma'aikatar lafiyar Falasɗinu ta ce sojojin Isra'ila sun hallaka wani Bafalasɗini a wani artabin da aka yi a gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ilar ta mamaye. A cewar shaidu, an yi taho gama lokacin da dakarun Isra'ilar suka isa ƙauyen don kama wani da ake zargi. An harbi mutumin mai suna Saddam Bani Ode. Ya mutu sakamakon raunin da ya ji. Ana gudanar da bincike a kan lamarin.
Amurka ta yi Allah wadai da Rasha saboda kaddamar da abin da ta kira gwajin makami mai linzami mai haɗari kuma na rashin hankali, wanda ta ce ya jefa rayuwar ma'aikatan da ke cikin tashar sararin samaniyar duniya a cikin haɗari. Gwajin ya sa ɗaya daga cikin tauraron ɗan adam ɗin Rashar kanta yin bindiga, lamarin da ya haifar da fitar da baraguzai, wanda hakan ya tilasta wa ma'aikatan tashar sararin samaniyar neman mafaka a cikin jiragen ruwansu na dawowa. Cutar diabetes na bazuwa a cikin sauri, wacce ke yi wa miliyoyin mutane illa a faɗin duniya, da yawansu kuma a nahiyar Afirka suke. Ana dai samun cutar ne idan sukarin da ke cikin jinin mutum ya yi yawa, lamarin da ka iya haddasa rashin lafiya mai tsanani. Amma shin ana iya warkewa daga cutar kuwa? Wani mai fama da cutar ya yi magana da BBC game da yadda annobar corona ta sauya masa tunani game da daƙile cutar. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Munge Wachira mai shekaru 45 ya kasance da nau'in ciwon sukari na biyu tsawon kusan shekaru 20. Amma annobar cutar corona da ake ciki ta sanya shi ƙara damuwa game da lalurarsa.
When the pandemic started, one of my greatest fears is that people who have
Lokacin da annobar ta fara, ɗaya daga cikin babban abin tsoro na shine cutar corona ta fi yi ma mutanen da ke fama da wata lalura irin ciwon sukari ko hawar jini mummunar kamu. Don haka a wannan lokacin tabbas jin tsoro ya saka ni neman ƙoshin lafiya. Dole ne in kasance akan yanayin rage nauyi da kuma ganin raguwarsa a kodayaushe, tare kuma da tabbatar da cewa na shawo kan yanayin siga da ke cikin jini sosai.
Are very, very well controlled.
Na haɗu da likitan Munge, ƙwararre kan ciwon sukari, don neman ƙarin bayani game da tasirin cutar corona kan masu fama da ciwon sukari nau'i na biyu.
Gaskiyar cewa kana da ciwon sukari kuma ma nau'i na biyu ba yana nufin cewa ka riga ka kamu ko kuma ka fi kasancewa cikin barazanar kamuwa da cutar ba ne. Matsalar na faruwa ne idan ka kamu da cutar ta corona kuma baka shawo kan ciwon ka na sukari sosai ba.
Ciwon sukari cuta ce ta yau da kullum da ke faruwa a lokacin da tumburkuma bata samar da isasshen sinadarin insulin ba, ko kuma lokacin da jiki ba zai iya amfani yadda ya kamata da insulin ɗin da ta samar ba. Insulin shine abin da ke daidaita sukarin cikin jini. Sukarin cikin jini da baya da daidaito na iya haifar da makanta ko gazawar koda ko bugun zuciya ko bugun jini da yanke kafa. Akwai nau'o'in ciwon suga daban-daban, amma a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, sama da kashi 90 cikin 100 na masu fama da cutar sukari a duniya suna da nau'in ciwon sukari na biyu ne, wanda kamar yadda ya faru da Munge, galibi yana faruwa ne saboda yawan kiba da kuma rashin motsa jiki. A halin yanzu kimanin 'yan Afirka miliyan 16 ne ke fama da ciwon sukari, wata ƙididdiga mai cike da damuwa yayin da nahiyar ke fuskantar ƙaruwar kashi 153 na ciwon sukari nau'i na biyu a cikin shekaru 20 masu zuwa. Wasu ƙwararru sun yi amanna cewa rage cin abinci mai sukari na iya taimakawa wajen shawo kan nau'o'in ciwon sukari na biyu.
Abinci mai yawan mai da ƙarancin suga babban makami ne wajen shawo kan ciwon sukari nau'i na biyu. Abu ɗaya kawai da ke tattare da abinci mai yawan mai da ƙarancin suga shine yadda mutane suke yin shi. A ilimin kimiyya, idan ka yi shi daidai, to za ka ga adadi mai yawa na mutanen da ke shawo kan ciwon sukari nau'i na biyu.
I have been off medication now for
Na daina shan magani tun shekara ɗaya da rabi da suka wuce. An nazarci sukarin da ke cikin jinina. Akwai wani tsarin gwajin jini na nazartar jini a tsawon watanni 3 da suka gabata a ga irin yadda sukarin cikin jini ya kasance. Kuma likita zai iya tantance ko za ka iya daina shan magani kuma ka yi amfani da abinci mai kyau da kuma motsa jiki kaɗai don shawo kan lalurar.
Baya ga mai da hankali ga cin abinci da tsayar masa, Munge yakan yi tafiya kilomita 7 a rana don taimakawa wajen sauƙaƙa damuwar da ke tattare da cutar.
A yanzu ina jin daɗi, zan iya cewa lafiyar ƙwaƙwalwata ta inganta. Ina jina a matsayin cikakken mutum fiye da yadda nake a da.
To a fagen wasanni kuma, a daren yau a ci gaba da wasannin da ake na neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya ƙasashen Turai. Faransa na wasa da Finland yanzu haka, tsakanin su kuma babu wanda ya ci ƙwallo. Sannan kuma ƙasar Belgium na wasa da Wales. Kawo yanzu dai Belgium na da ɗaya, Wales na nema. Akwai kuma wasan da ake tsakanin Netherlands da Norway, kuma dukkaninsu babu wanda ya ci ƙwallo har yanzu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.